Suka gudu suka haye kawunan duwatsu, sai suka fara waya suna magana da manya-manyan malamanmu na duniyar Musulunci. Al'allamatul Jazira Abu Abdullah bin Baz, Allah gafarta mishi, suka bugo wa Bin Baz waya, suka ce ga halin da suke ciki, mecece fatawa? Bin Baz ya ce abu ya zama barna yanzu, ya zama fitina, ya tashi daga jihadi, don haka ku sakko a yi sulhu a zauna lafiya don a daina kashe musulmi. Usaimin, mecece fatawarka? Kama an haɗa baki, Usaimin ma fatawar kenan. Nasiruddin Albani, mecece fatawarka? Shi ma fatawar kenan. Duk waɗannan manyan malaman duniyar Musulunci suka haɗu akan cewa ku sako. To sai suka kasu kashi biyu, sai wasu suka sako suka bi fatawar waɗannan malamai. Akwai buƙatar a gabatarwa da musulmi lacca akan matsayin malamai da ilimi a Musulunci, kuma ba kowa ne malami ba, kuma a cikin malamai ba kowa ne mujtahidi ba. Babu shakka akwai malaman da in suka yi fatawa, to babu shakka a wannan hali za a girmama fatawarsu. Ba wai ta yi karo da nasi ba ne, hali ne aka shiga, don dama ita fatawa ba shari'a ba ce. Abin da ya rikita mu a ƙasar nan shine fatoyi ne muka ɗauko muka mai da su suka zama shari'a, shi ya rikita mu. Shari'a daban, fatoyin malamai ba su ne shari'a ba, ana amfani da su ne in an shiga wani hali wanda ƙarfin ilimi bai sa an gano matsayin shari'a game da wannan ba, ko kuma raunin ilimi bai sa an gano ba. Saboda haka sai a ce to mecece fatawar malamai? To a wannan lokaci malamai suna da alƙadarin a saurare su. Idan mun gane wannan, to kuskuren farko da matasan nan suka yi kenan da suka ki saurara waɗannan malaman. Waɗanda suka saurara kuma suka sako, to sai waɗancan da suka rage akan dutse sai suka yi fatawa cewa waɗannan da suka sako ma sun yi ridda, sun zama kafirai. To waɗancan da suka rage ɗin nan su ne suka sa wa kansu salafiyatul jihadi, 'yan salafiya amma na jihadi, ba 'yan salafiyan cikin gari ba. Suka ce duk wani salafi da ya zauna cikin gari to ya zama munafiki, ya zama kafiri, sai dai a koma daji a yaƙi. Aka samu shugabansu ya sa wa kanshi lakabin Billadi Sahara, wato Billadin amma na Sahara, ba na dutse ba. Tasha Al'arabiya yau shekara 2 ko 3 ta ɗauko shi ta yi hira da shi kai tsaye. Bayan ɗan lokaci kaɗan gwamnatin Faransa ta kama shi, ta yi Faransa da shi, ba san halin da yake ciki ba a yanzu. Dan dama uban shi Balarabe ne, ba Magaribe, uwar shi kuma ba Faransiya ce, Baturiya. Wannan kenan. Yanzu wannan kaskancin da muka shiga, a ce sun ce mu kafa jam'iyyoyi mu yi ƙuri'a, mun kafa, mu yi zaɓe, mun yi zaɓe, amma ana ganin za mu ci kuma sai a ce an rusa. Wannan wulaƙanci ne ko ba wulaƙanci ba? Wulaƙanci ne. Sannan kuma daga baya abin ya zo ya juye mana, ya zama karisa, ya zama annoba, a ta kashe mu. Kun ga duk wannan kaskanci ne da wulaƙanci. To me ke fitar da mu? Shine su masu irin wannan ra'ayin, waɗanda a yau sukan kira kansu da salafiyatul jihadi ko jama'atul hijira ko jama'atul da'awati wal hijira ko jama'atul takfiri wal hijira, da gwargwadon yadda suka kira kansu, sai suke cewa to na ko Taliban. Amma fa mu bambance su, suna da bambanci da Taliban na Afghanistan, amma wannan dai suna kiran kansu. To waɗannan abin da suke gani a yau, abin da ya saka mu a wannan bala'in kaskancin da muke ciki shine ci gaba da zama a cikin gari. Don haka duk garin da suka faɗo za su yi wa'azi. Abu na farko shine wannan gari na kafirai ne. Misali, yau shekara 2 da ta wuce sun isa cikin garin Yola ta ƙasar Adamawa, suka je suka tara mutanen anguwa suka ce zama a wannan garin kafirci ne, dan garin kafirai ne. Don haka duk wanda yake son ya mutu Allah ya karɓi musuluncin shi, to sai ya bi su a hijira, wanda kwaddi ya zauna to ya yarda. To shikenan aka yi ta samun wasu suna bin su suna tafiya. To dama Najeriya duk abin da kai kururuwa zaka abin nan kamar dujal ne ai. Mun gane wannan matsalar jama'a. To jama'ar musulmi, menene ya saka mu a waɗannan matsalolin da kaskancin? Waɗannan abubuwan in kuka tattara su, su ne nake so zan yi wa'azi a kansu. Amma yanzu na gama kawo matsalolin ne tukuna. Ina fatan yanzu da yawa da ke saurare na a nan sun fahimci haƙiƙanin matsala ta kai matsala ko?
Kuma sun fahimci haƙiƙanin yanzu me nake so zan yi wa'azi a kai. Ina fata an gane. To idan kun yi min wannan kyakkyawar fahimtar, sai in ce ina mai roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da ni kuma ainihin ya taimake ni wajen ainihin wato gudanarwa da kuma gabatar da wannan ainihin wa'azi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Ya jama'ar musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa, "Wala yansuranna Allahu man yansuru." Da Allah, idan wani ne ke gyaran speaker nan ya haƙura don Allah. Idan wani ke gyaran speaker nan ya haƙura don Allah. "Wala yansuranna Allahu man yansuru, inna Allaha laqawiyyun aziz." Sannan bayan nan Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta wasu bayin shi na gari a inda yake cewa, "Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur." Waɗannan ayoyi, jama'a, idan muka tsaya muka dube su, suna tabbatar da cewa in mun yi wa addinin Allah tsayin daka da gaske, to Allah zai taimake mu, don Allah yana da ƙarfin taimako. Aya ta biyu kuma tana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki a shirye yake da ya danka duniyar nan a hannun wasu bayin Allah na gari, matuƙar sun tsaya za su taimaka wa addinin shi. Sai ce waɗannan bayin Allah su ne waɗanda idan aka danka musu al'amari a hannu, to za su tsaye da sallah. Na'am, tsayar da sallah, tsayar da sallah akan lokacinta. Jama'ar musulmi, aibi ne ga musulmi a ce an kira sallah yana cikin gida ba zai fito sallah ba. Kaskanci ne ga musulmi a ce an kira sallah ba zai rufe shago ba. Wulakanci ne ga musulmi ana sallar jama'a yana ainihin ci gaba da noma ko gudanar da ainihin wasu abubuwa na rayuwa. Don haka sarkin muminai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, kamar yadda Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ya ruwaito a cikin littafin shi mai suna Al-Muwatta da isnadi sahihi daga Umar. Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, ya rubuta takarda a matsayin shi na shugaban duniya, ya aika wa gwamnoni, ya ce gwamnoni su isar da waɗannan saƙonni zuwa ga ma'aikatu manya da ƙanana, ministries and parastatals, ma'aikatu manya-manyansu da ƙanana, ministoci da permanent secretaries, duk su bi su yayyada wannan doka. Ita ce mai tsayar da sallah a kan lokaci ya fi yin aikin gwamnati muhimmancin a wurina ni Umar. Ana a yi sallah a kan lokaci ya fi aikin gwamnati muhimmanci. Na'am, Allahu Akbar. Wannan maganar, jama'a, tana cikin Muwatta ta Imam Malik, wadda ita kaɗai da za mu ɗabbaƙa ta, ba sai mun yi lancin shari'a ba. Ba sai an yi lancin shari'a ba, jama'a. Lancin shari'a siyasa ce. In dai da gaske ne, sai a rubuta a ce daga gwamna zuwa ga commissioners, zuwa ga permanent secretaries, zuwa ga directors, zuwa ga shugabannin ƙananan hukumomi, yin sallah a kan lokaci a wuri na ni gwamna ya fi aikin gwamnati muhimmanci. To masu hankali daga ciki sai su tsaya su auna, nawa gwamna yake biya in an yi sallah a kan lokaci? Baya biyan ko kwabo. Amma nawa yake biya in an zo aikin gwamnati? Yana biyan 10,000, 30,000, 50,000, 100,000, dubu kaza. Amma waɗannan kuɗi da yake ɗiba yake tamfatsarwa don a yi aikin gwamnati, ya ce muhimmancin wannan aikin bai kai muhimmancin sallah ba. Ai ba zai yiwu a ce an kira sallah a ma'aikata wani ma'aikaci ya rage a ofis ba, domin ya san cewa samun promotion ɗin shi yanzu ba daga ƙwazon shi ba ne ga aikin gwamnati, ƙwazon shi ne ga sallah. Abdullahi ɗan Umar, ɗan gidan Umar ɗin, shi ma sai ya ɗauki hannu. Da ya sai bawa ya kawo gidan shi, in ya ga bawan yana kula da sallah sai ya ‘yanta shi. Sai ‘ya'yan shi suka ce, "Baba, kaga bayin nan sun mai da kai wawa.
Da ka siyo su, tunda sun ga kai malami ne mai son sallah, sai su ta kula da sallah. Nan da nan kai kuma sai ka yanta su. Sai ce alhamdulillah. Ya ce yanzu mu nan masallata ne, har ana yaudaran mu da sallah. Suka ce, ya ce alhamdulillah. In dai za a yaudare mu da sallah, wato kowa ma yadda mu masallata ne, yadda ba a yaudaran mu da wani wayau, sai dai a yi mana wayau cikin sallah, to alhamdulillah. Ko kun fahimci saƙon da Abdullahi ɗan Umar yake so ya nuna wa 'ya'yan? Shine in har yaudarar ce bayin suke yi, to mun yadda a yaudare mu da sunan addinin Allah. Don wani yau sai ka yaudare shi da ƙarya, ko kai sai ka yaudare shi da mata, ko sai ka yaudare shi da samari masu ɓuka-ɓukan ɗuwaiwai na luwaɗi misali, sa'an nan zai ruɗu ko kuma ya yaudaru. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. To ashe idan har haka ne ya zama kai kuma musulmi yau ba a da makasar ka sai sallah, ba a da makamar ka sai sallah, ai madalla da kai. Ya jama'ar musulmi, wannan ainihin magana daga sarkin musulmi Umar da kuma ainihin ɗanshi, idan ka tattara su baki ɗaya za ka ɗora su a ƙarƙashin allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata. Tsayar da sallah yana daga cikin sirrin samun lafiyayyar gwamnati. Tsayar da sallah na daga cikin abin da ke kawo kyakkyawan aikin gwamnati. Tsayar da sallah na daga cikin kyakkyawan abin da ke haɓaka tattalin arziki. Musulmin Najeriya, alhamdulillah, an samu ci gaba jama'a. Yanzu musulmi suna kula da sallah a ma'aikatu da gwargwadon iko, a makarantu ana kula da sallah gwargwadon iko, alhamdulillah. Amma arnan ƙasan nan da ike 'yan demokuraɗiyya ne, su ma sai suka ɓullo da fitina a jihohi irin namu na Kaduna, Plateau, Taraba, Adamawa da Abuja da makamantansu. Muna fita sallah ƙarfe 1 daga ma'aikata, su ma sai su fita su ce wai za su je za su yi sabis. Sai su samu wani ɗaki sai su gyara, sai su je su zauna su yi ta hira, wai su ma ba za su yi aiki ba tunda muna sallah, su ma sun tafi sallah. Arnan Najeriya 'yan dimokuraɗiyya ne, akwai dimokuraɗiyya arna. Shine faɗa da addinin musulunci, shine dimokuraɗiyyarsu. Na biyu, yau marubutan duniya gaba ɗaya sun tayan ma faɗa da sallah. Akwai wani ƙwararren professor a business administration, Professor Hag a ƙasar America, ya rubuta littafi akan ainihin wato business administration. Sunan littafin ya kwanta mini a yanzu, insha Allahu ta'ala. Wannan professor a cikin littafin nashi da ya zo yana magana akan cikas da ake samu a wajen gudanar da harkokin yau dangane da ainihin wato ci gaba na harkokin kasuwanci da gudanarwa, sai ce ka ɗauki misalin musulmi a ma'aikata shine babban cikas game da gudanar da ma'aikatar. Sai ɗauko hoton wani musulmi gashi nan yana sallah, ya ce yanzu wannan ɗan lokacin nan da ya yanke ya ƙi yin aiki, asara nawa ya ja wa ma'aikatar shi a cikin kwana 5? Introduction to Business Administration sunan littafin kenan, Introduction to Business Administration. Littafi ne daga America, akwai first edition, second edition, yanzu har ya kai eighth edition, bugu na takwas, Introduction to Business Administration. Wannan arne da ya tashi sai ya ainihin ɗauki misalin musulmi ne ke kawo cikas, ga kuma hoton musulmi. Sai ya buga ƙididdigar shi cewa daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a, kwanaki 5, wannan ibadar tashi da yake yi shi musulmi, minti nawa take ci? Ya ce a bata ƙididdigar minti 30 30. Ya ce minti 30 30 so 5 a mako nawa kenan? Minti 30 yau, gobe minti 30, ba awa ɗaya ba? Kaga awa 2 da rabi. Ya ce to asarar da ma'aikata take yi a ma'aikaci awa 2 da rabi a mako, a wata, a shekara. Sannan ya ce in mafi yawancin ma'aikatan musulmi ne, sai su rusa maka ma'aikatar. Shine sai na zauna, ai ba da haka ake musu raddi ba, da ilimi suke magana ko ba matsiyaci za mu rubuta. Sai na zauna, sai na bashi ansa, sai na rubuta mishi ta email, sai na tura mishi. Na ce Ce a matsayin profesa wanda ƙwararre ne a harkar gudanar da sha'ani na tattali a yau na duniya, bai jin cewa damejin da Kiristoci da Yahudawa suke mana na kashe Asabar da Lahadi a duniyar tattali ta fi damejin da Musulmi suke mana a duniyar tattali a yau? Domin waɗannan awa nawa suke kashewa? Musulmi su ne mana asarar awa 2.5 a mako, amma Kiristoci da Yahudawa su ne mana asara awa 48. Na ce don haka Kiristoci da Yahudawa su ne ƙashin bayan matsalar tattali a yau, ba Musulmi ba. Don haka ina ba profesa shawara a matsayin shi na ƙwararre ya yi nazarin wannan maganar da ya faɗa. Mu dai ɗalibai ne masu karantawa, sai ya ainihin ba mu ansa wadda zai watsakar da mu. Wannan maganar yau na rubuta ta 2005, yau shekara 3 kenan, amma har yau babu amsa. To wannan ba su kaɗai ba. Wannan binciken na yi shi ne lokacin da nake karanta business administration, management da sauransu. Littattafai da ake kawo min da ƙasashen America, sai da na tara wajen guda biyar, dukkansu sun yi focusing irin wannan abun, kuma suna ɗauko hoton mai sallah a matsayin wanda yake jawo matsala dangane da gudanarwa da kuma cin ribar ma'aikata in kamfani ce. Amma fa Allah cewa ya allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata. Bayi na gari su ne in muka ainihin ba su iko a bayan ƙasa za su tsaye da sallah, wa atawu zakata, ko za su ba da zakka. Bayar da zakka, bayar da zakkan nan na ɗaya daga cikin rukunai guda biyar waɗanda Allah ya farlanta su, ya shar'anta su, kuma ya wajabta a karɓa, kuma ya wajabta mai bayarwar ya bayar a bisa ƙa'idoji na shari'a. Wannan bayar da zakka na daga cikin abin da ke tsarkake ƙasa daga bala'i, na daga cikin abubuwan da ke ɗaga tattali su kuma mutunta mutumin da talauci ya ainihin karya mishi ainihin wato arziki. Bayar da zakka, bayar da zakka, shari'ar Musulunci ta tsaya ta dube shi a ɓangare na ibada, ta tsaya ta dube shi a ɓangare na tattali, ta tsaya ta dube shi a ɓangare na gudanarwa. In muka dube shi a ɓangare na ibada, zakka ɗaya daga cikin ibadoji ce da ake bautawa Allah da ita a samu aljanna. In aka ƙi bautawa Allah da zakka, a tafi wuta. Wannan zakka ko da zakkar fidda kai ce da ake cewa zakkar kono, wajibi ce matuƙar ka cika sharuɗa a kanta. Zakka in ka dube ta a matsayin mai gyara tattalin mutane, yau in aka ce masu dukiya da wadatar Sokoto za su ba da zakka a bisa wadatuwar da Allah ya ba su da kuma tsari na shari'a, za ka ga talaucin da ya daki talakawan Sokoto ya karya musu alkadari, to za ka ga cewa wannan talauci ya ragu in ma bai kau ba. Domin shi Musulunci ba cewa ake a baka zakka ka koma ka ci ka sake dawowa ka durƙusa ba. Ana so ne ita zakkar ta raya ka, kai ma ka zama rayayye, wata ran wani ya rayu a ƙarƙashinka. Ba so ake ka dawwama maci zakka ba. In ka dubi zakka ta ɓangaren abin da ke ƙara wa gudanarwa armashi, shine shugabanni an wajabta musu su karɓi zakka, kuma an wajabta musu in har suka nemi zakka aka hana su, za su iya halatta jinin mutanen da suka hana zakkar. Shin yau ana aiki da waɗannan abubuwan? Ba a yi. Wannan ya ja mana matsala. Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata. Dan haka duk wanda Allah ya bashi mulki, sarauta ko mulki, a matsayin shi na shugaba na ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko wani wanda yake da iko, ya sani da cewa ba harka ce ta siyasa ba, harka ce ta ibada, addini ne kai tsaye. Ya ga cewa lallai an karɓi zakka koda da tsiya ne, koda za ta kai ga a danna wanda ya hana zakka, a shaƙe shi, a murɗe shi, a ƙwace ta. In ya hana, koda za ta kai ga cire ran shi ne, amma sai an ƙwace ta. Domin rashin bayarwar da rashin karɓen zai ja musibar da za ta ci shi ne mulkin ta kuma ci shi wanda ainihin ya hana ta. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata, sai ce wa nahaw anil munkar wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari. Su yi umarni da kyakkyawa. Al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari Ba wa'azi kaɗai ba, jama'a. Jama'a, wa'azi galibi yakan zo daga baya ne. Kyautata ɗabi'u, gudanar da da'awar mutane a aikace, tafi a ce a tare kwanan nan yau a yi wa'azi, gobe a tare waccan a yi wa'azi. Waɗanne abubuwa aka yi na kyautata wa jama'a da rayuwar jama'a, sannan a kai ga yi musu wa'azi su fahimta? Yana daga cikin hikimomin sahabbai, in sun je gari sukan yawaita mu'amala da mutanen garin kafin su bayyana kansu a matsayinsu na malamai. Daga baya kuma in suka bayyana a masu wa'azi ne, sai a yi ta mamaki, a ce kaji dillalan nan wai yau za su yi wa'azi. Ana mamaki don sun shigo gari ne a matsayin dillalai ko masu sai da hatsi, amma sun yi mu'amala, kowa ya ga nagarta tattare da su. To ran da suka kira wa'azi, ba yawaita ayoyi za su yi ta yi da yawaita hadisai ba, ba yawaita ire-iren waɗannan awanni 3 ko 4 ko 5 da muke ci ba. Ƙoƙarin da za su yi shine sai su rinka haɗa mutane da ayoyin da suke kawowa 'yan kaɗan da hadisan da kuma ayyukansu, suna cewa ku yi ƙoƙari ku zama irinmu. To yanzu tambaya za ta kaɗa a ƙwaƙwalwar mutane, irin ku kusuwa? Sai a ce ai wannan mutum na ga gaskiya tattare da shi, na ga riƙon amana. To wato irin wannan addinin ne kai shiga haka, sai mutane suka yi ta shiga addinin Musulunci. Don haka muka ƙaryata nazariyar 'yan tarihin duniya, ba zan ce malaman tarihin, 'yan tarihin duniya da suka ce Musulunci ya ci ƙasashen duniya ne da takobi. Musulunci ba da takobi ya ci mutanen duniya ba. Musulunci ya mamaye mutanen duniya ne ta hanyar gaskiya da amana da nagarta da musulmi suka gani. In ba haka ba jama'a, ƙasar Iraki Kiristoci ne, ƙasar Siriya Kiristoci ne, ƙasar Masar Kiristoci ne, amma ya aka yi aka waye gari a yau sun waye gari sun zama daga cikin ƙasashen da ake ɗaga ido a kalle su a ƙasashen Musulunci? Amma tare da haka har yau a ƙasar Masar akwai Kiristoci, a Iraki akwai Kiristoci, a ƙasar Lubnan akwai Kiristoci, a ƙasar Sham akwai Kiristoci. Me yasa? In ba da takobi ne da bai rage da sauran wani Kirista a waɗannan ƙasashe ba. Amma da yake an kira mutane ne da halaye na gari, mutane sun ga nagarta, sun ga halayen ƙwarai, sai suka yi ta karɓan addinin Musulunci. Jama'a, ku je ku tambayi arnan kudancin Zariya da yawa da suka karɓi addinin Musulunci, nagarta halaye suka gani daga ainihin su Sardauna da waɗanda suka gabace su. Ina fatan jama'a sun gane wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Bayan wannan jama'a, ga wani hadisi da nake so in alakanta mana wannan maganar ainihin da muke yi, wanda wannan hadisin yana bayyana mana ɗaya daga cikin abubuwan da suka saka mu a cikin halin da muke ciki, wanda hadisin nan al-Imamu Abu Dawuda da Ahmad suka ruwaito shi, sahihi ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: "Idza tabaya'tum bil 'ina wa akhadhtum aznab al-baqri wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada, sallata Allahu alaikum dhillan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan kuka koma kuna ciniki na ina, malamai sun fassara na fiqh, sun fassara cinikin ina da ma'anoni, amma daga cikin ma'ana ita ce cinikin da a yau misali ka je wa mutum da neman buƙatar bashi, sai nuna cewa babu bashin kuɗi, amma ga atamfan nan ɗaukata a 3,000, ƙarshen wata in ya so sai ka zo sai ka kawo kuɗin, sai ka ce ka yadda, sai ka karɓa atamfa a naira 3,000, ƙarshen wata za ka biya kuɗin. An gama ƙulla yarjejeniya, ka ɗau bashin atamfa a naira 3,000, ka yunƙura ka sa a leda za ka tafi, sai ce to da dai za ka siyar da wannan atamfa naira 1,000, da sai in ga idda zan shiga in ɗan ciyo bashin naira 1,000 in zo in baka yanzu, sai in sai wannan atamfar dan dai in taimaka maka. Ni ma ba kuɗin ne nake da su ba, bashi zan ci, wasu kuɗi ne nan da mata suka kawo za a sai musu man gyaɗa, ko kuma yara ne za su yi zubin adashi, sai in yi rance a cikin kuɗin. Yanzu ya baka a 3,000, amma kuma me ya faru? Yana neman yanzu ya siye ta a hannunka a 1,000, ƙarshen wata kuma ka kawo mishi 3,000. Ya ci nawa da kai kenan? Ya ƙaƙaba maka wani bala'aƙƙen bashi da ba zai biya maka buƙata ba. Kai dai dama 3,000 ka zo nema, sai ɗau atamfar 3,000 ya baka, ka je ka siyar ka samu 3,000. Sai kuma ya ce maka amma yanzu yanzu ga 1,000 in ka siyar da atamfar.
Kaga an ƙaƙaba maka wani baƙin bashi. Wannan irin ciniki 'yan kasuwa suna yin shi, amma ba halal ba ne kuma bai dace ba, bai kuma ainihin halatta a cikin shari'a ta Musulunci ba. To amma me yake biyo baya? Ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake bayyanawa a cikin ainihin wannan hadisi, wanda cewa yake in kuka koma kuna irin wannan ciniki, sannan ga 'yan kasuwa kenan, wa akhadhtum aznabal baqri, sannan dangin mu Fulani kuma makiwata shanu, ya ce ko kuma kuka koma kuka tare a jikin dabbobi shanu kuna ta kiwo kuna bin bayansu. Manoma fa, wa raditum bizar'i, ko kuma kuka gamsu da noma, ba addini sai noma, waɗancan ba addini sai kiwo, waɗancan ba addini sai kasuwanci. Wataraktumul jihada, kuka yi watsi da jihadi. Menene jihadi? Daga addinin Allah, yaɗa addinin Allah, kare addinin Allah, kambama addinin Allah, ciyar da addinin Allah gaba. In har kuka samu kanku a wannan hali, sallallahu alaikum zillan, Allah zai ɗora muku kaskanci, la yanzi'ahu ankum, la yanzi'ahu hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai ɗage muku wannan kaskanci ba har sai kun dawo zuwa ga addininku. Anan menene addini? Shine jihadi. Anan menene addini? Dawowa daga cin riba da tuba akan a koma cin halal. Menene addini anan? Shine ku yi watsi da wannan kiwo da yake ja muku hallaka, ku yi watsi da wannan aikin gona da yake ja muku hallaka. Wannan shari'ar Musulunci ba tana cewa ku bar kasuwanci ba ne, ku bar noma, ku bar kiwo. Abin take cewa duk kiwon da ya ja maka hallaka ta barin addini, dukkanin noman da ya ja maka hallakar barin addini, duk kasuwancin da ya bar maka haka, to ka sani da cewa wannan ya zama sharri gare ka, sai ka rabu da shi ka dawo zuwa ga addininka. Jama'a, idan kuka duba, ashe yau yana daga cikin halin da muka samu kanmu na kaskanci a cikin ainihin wannan addinin namu, shine barin addinin Musulunci, watsar da kula da dokokin Allah sadda muke kasuwanci da noma da kiwo da makamantan haka. Sannan sai mu sake tsallakawa kan wani hadisi wanda shi ma irin wancan hadisi ne, sai dai saƙon da ke ɗauke da shi ya ɗan sha bamban da ainihin wato wannan hadisin, wanda shi wannan hadisin cewa yake yi: yushiku an tada'a alaikumul umam kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Wannan hadisi shine na ainihin fara mana isharar shi a jiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kusa ake da al'ummomin duniya su yi taron dangi a kanku kamar yadda maciya tuwo suke taron dangi a kan akushin abinci. In aka je gidan suna ko gidan biki ko wurin walima aka kawo banda ta abinci ko faranti na abinci, ƙarti suka zauna suna cafar tuwon nan, ka dubi tuwon nan da kyau ka gani. Wasu na cafa shi ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, ta ƙasa. Kafin lokaci sai ka ga an yi kace-kace da tuwon, farantin ma bai da kyan kallo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kusa a yi muku haka. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, ba mu da yawa ne a lokacin? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wani misali wanda ya karya hankalin duk mai hankali ya tsaya ya lura da shi, ya ce: antum ghusa'un ka ghusa'is saili, kuna da yawa sai dai taro ne kamar taron shara da ruwa ya koro. Idan aka yi ruwa aka ɗauke, tsaya ƙofar gidanka ka dubi lambatu ko kwatar da ke gidanka, ruwa na wucewa za ka tsinci kwalba a ciki, ruwa ya kaɗo ta. Za ka ga dutse, za ka ga kara, za ka ga karmami, za ka ga tarkacen komi, amma sai idda ruwan nan ke so nan yake kaɗa waɗannan abubuwa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake mana ishara a nan shine ne za a waye gari ku musulmi kuna da yawa, a cikin ku kuma akwai duk wani ƙwararre. Yanzu wannan magana ina ƙoƙarin rusa tunanin 'yan boko da ke cewa rashin karatun boko ne yake ja mana matsala. Ya jama'ar musulmi, professors nawa muke da su? Allah kaɗai ya san iyakarsu. Doctors guda nawa? Doctors na philosophy, Mai digiri na ɗaya da na biyu da na uku ya yi digiri ya dingire gaba ɗaya. Lauyoyi nawa muke da su? Injiniyoyi nawa muke da su? Duk wani field da wani philosophy da wani mai ake nema, sai an samu akwai wani ƙwararren zakakurin musulmi a ciki. Amma tare da wannan, a ɓangaren ilimi, a ɓangaren soja, a ɓangaren kasuwanci, a ɓangaren fasaha, a ɓangaren iyawa, komai sai ka samu akwai musulmi jibge. Amma tattare da haka yau arnan duniya sun kaɗo mu sai yadda suke so da mu. Kamar yadda za ka ga ƙaramin Bafulatani ya taso shanu, karma karman shanu, amma sai idda ya ga dama zai yi da su. Ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 8 ko 10, za ka ga ya kaɗo manya-manyan shanu da 'ya'yan da uwayen da jikokin da kakannin gaba ɗaya, wadda duk ya ga dama ya maka mata kuma ta yi tsalle ta gaba. Yau in kuka dube mu da kyau, haka arna suke. Yadda suke so haka za a rayu. In suka ga dama za su aiko da ƙarar, doka tun daga America wadda za ta yi determining waɗannan irin hudubobi za a masallatan Juma'a, sai abin da suke so. Shine antum ghusa'un ka ghusa'is saili, ga kunan da yawa, amma yawa ne kamar shara ce wadda ruwa ya koro. Komi akwai a cikin wannan sharar, amma kuma hatta kwalba da dutse zaka ga ruwan yana kaɗa su, sai idda ya ga dama zai yi da su. Sahabbai suka tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to me ya ja mana haka? Sai ce saboda hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da kin mutuwa. Na'am, ita mutuwa kam ai ba son ta kake kamar yadda kake son budurwarka ba. Ita mutuwa ba son ta kake kamar son da kake wa uwa mahaifiya ba. Amma me ake nufi da son duniya da kin mutuwa? Shine kana kin ka mutu saboda ka san baka da wani aikin.